Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna fushinsa kan matakin Birtaniya na ƙin ba da damar amfani da wasu sansanonin sojinta da ke yankin Gabas ta Tsakiya domin kai hare-hare kan Iran. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya bayyana cewa Amurka ba ta buƙatar taimakon Birtaniya wajen ci gaba da yaƙi da take yi. Ya kuma ce ƙasarsa ba ta buƙatar manyan jiragen dakon kaya guda biyu da Birtaniya ta tura yaƙin Gabas ta Tsakiya. Yana mai cewa Amurka za ta iya ci gaba da ayyukanta ba tare da taimakon su ba. Trump ya bayyana cewa Birtaniya na daga cikin manyan ƙawayen Amurka, amma ya nuna takaicinsa kan matakin da ta ɗauka na nuna shakku kan taimakawa a rikicin. A wani ɓangaren na jawabin nasa, Trump ya ce Firaministan Birtaniya ya san cewa Amurka ba ta buƙatar wannan taimakon a halin yanzu. Yana mai ƙara da cewa za su tuna da wannan matakin na Birtaniya a nan gaba. Wannan dai na zuwa ne bayan rahotanni sun ce Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ƙi amincewa Amurka ta yi amfani da wasu sansanonin sojin Birtaniya da ke yankin domin kai hari kan Iran. A wata hira da ya yi da jaridar The Sun, Trump ya ce bai taɓa tsammanin Birtaniya za ta ɗauki irin waɗannan matakan ba. Yana mai cewa abin ya bashi mamaki. Sai dai gwamnatin Birtaniya ta bayyana cewa har yanzu ba ta shiga yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ba, kuma ba ta yi wani alkawalin shiga rikicin ba. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan saɓanin na iya haifar da ɗan tangarɗa a dangantakar siyasa da ta tsaro tsakanin Amurka da Birtaniya, duk da cewa ƙasashen biyu sun daɗe suna aiki tare a manyan al'amuran tsaro na duniya. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBM International.